Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi. Wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah, dan Allah.
Ai ko zuwa zan yi je in ɗauki in kira security din yanzu nan ma kuwa.
Dan Allah ku Dan Allah, dan Allah, kin ga, ki taimaka min wallahi idan kika je kora ta za su yi.
Wallahi gwara a je a kira security na zo su sa a fito da wayata.
Haba, Alhaji Ramadan. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka, da girmanka a garin nan a ce ‘yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama?
Wato Alhaji Hassan.
Na'am.
Idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗebo ta hura min wutan baƙin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta, da ka tausaya min. Amira ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi, mamana ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mamana ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mamana ta yi wanda ya fi shi.
Subhanallahi.
Ban san yadda zan yi ba.
Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka?
Kada ba shi.
Ni wallahi abin da ke bin mamaki, wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida take zuwa hotel ta kwana?
Ko ɗaya. Ka dai haifi mutum ne baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne. Kai. Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Farimit Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan, mu je dan Allah.
Sai dai a yi ta addu'a.
Mu je.
To mu je, bismillah.
Mamana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan bakin cikin da kika cusa min. Amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni. Sakamakon tarihin da za su tsinta na abin da kika aikata a cikin rayuwanki, mamana.
Wallahi sai da na gama tuɓewa gaya ma ashe ba ma ruwan zafi.
Ba komai. Ba zan yi miki baki ba. Allah ya shirye ki. Ni ko?
Kin da ji kunya, Amira, wallahi kin ji kunya. Na zo ne kattun banzan ko da kina ji kwaso. Ba ki ne kyan da ki da asali da muhimmanci da babu. Ina amfani irin wannan. Bai kyauta ba. Allah ya sani bai maki mummunar tarbiyya ba. Mun maki tarbiyya za ki tangarce ba. Banza ki wofi. Rabon da ga ya kuka da hawaye. Wallahi na mata. Ba sai na wallahi.
Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ga halin da kika jefa iyayenki. Wannan ɗika ɗika da kika ajiye fa. Kin fi sa asali. Ba duk cikin su ba wanda ya fito daga gidan mutuncin da kika fito. Kin zo kin tara su, ki kalli iyayenki. Muna jiran ki a waje.
Dama tun da na ga wannan munafukin ya zo wurin nan, dama na san abin da zai je ya faɗa a gida kenan.
Munafuki.
Ni damuwa ta ban san me zai faru da ni ba idan na same su a wajen.
Amira baby, amma a yi ba wani abin da zai faru.
Ni ma wallahi ba ni da tabbas.
Babare.
Dube ka banza tsami da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka.
Za ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga ni nan zuwa. Bari zo in kashe ki.
Haba Alhaji. Haba Alhaji, girman ka zaka biya yarinya ku da haka? Ai ba ka biye mata ba.
In ita faɗa take yi ba ta cikawa, to ni zan cika mata. Da ta zan ji tsaya, kashe ta zan yi. Yar banzan yarinya mare mutunci. Ni za ta zubar mu da mutunci a gida?
Tun daga wannan rana ba mu ƙara sa yarinyar na idanun ba. Sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta, a wannan dare ne abin da ya faru ya faru.
Lokacin da abin ya faru, kana ina?
Ba na gidan.
To amma me dalilin da ya sa za ka yadda akan zargin da ake tuhumanta da shi?
Saboda ta yi kirarin aikatawa, kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata shi, sai ta aikata shi, don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya.
To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin?
Eh to, ba da hujja ta ƙashin kaina, amma akwai hujjoji da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani.
Kenan baka da taka hujjar da ke nuni akan zargin da ake mata?
Lallai kan babu.
Domin ita wadda ake zargi din ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru, ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha, ita ma ita aka ba ta shi the same, don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta, sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord!
Ci gaba da jawabinka, lauya.
Ya mai girma mai shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a!
Barista, ka gyara salon maganarka.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan shari'a har sai lokacin da muka kawo shaidu na tabbatar da cewa wadda ake tuhuma da wannan laifi ba ita aka shashi ba. Saboda haka an yi amfani da abin da ke tsakani da iyayenta ne domin cimma manufa a kanta. Mun gode.
Duk wanda ya hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
A'a, sannu da zuwa, ashe ke ma kin zo. To an dai zo gidan mutuwa, a nan ke ma za ki mutu. An zo kabari.
Za ki zama ƙawata?
Allah sarki, ke ma kin shigo?
Za mu haɗu anjima.
Mu huɗu ne, ba mu ƙaru ba, ba mu ragu ba. Yawwa. Mu huɗu ne, yallaɓai.
A to shine na gani.
Kaiwa duk ta sha nan.
Gani nan.
Ne oga. Me ya faru ne?
Fito mu je.
Mama, ina zaki?
Fito. Tsaya, tsaya nan, tsaya nan.
Ai shine oga, ba mu gane ba ne mu fa za.
Haba, kar ku damu, kuma za ku fito.
A mama, ke da kika san komai.
Kar ku damu, za ku fito.
Ai muna nan fitowa, mama.
A kar ku damu, za ku fito kuma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai kun zo.
Wai bacci take tsinaniya.
Kutuma uba.
Ke!
Sakko.
Tashi, to ko ƙasa.
Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Iya?
Ke! Dawo ƙasa!
Ganin sarauniya zaki zauna saboda
Amma baki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Da kike ganin kin yi, zaki gane janki ba na gaskiya ba ne.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta za mu yi, to me amfanin ta? Eh? Ai dama irin Fito kina ta harare ki.
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Ai kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin Gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo. Ga mu mun dawo.
Ga ta ta duro zuwa.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na dan ari sarautar taki ne ma na dora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son ka shedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne.
Gaskiya ne.
Da rashin tarbiyya.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita. Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kai ki ba kanki wahala, ki ba masarauniyar. Ki ba a hankali.
Amma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki ma kike ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In ta gaji za ta yi shiru, ni ma bari in je in kwanta.
Zan ɗora 12.
Kar ki hana mu bacci fa.
Ke dada kar ki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi. Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Haba da Allah, ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta yi mana bunga a ciki.
A'a. Okay, ina zuwa.
A zo a cire mana ita kar ta mana wari da Allah.
Malama, kina ganin ta yi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma.
Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura a zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Saura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya anan za ta mutu.
Wayannan ba za su zo su ɗauki wannan mataccen gawan nan ba ne? Sai ya mana wari tukunnan kafin a zo a ɗauke.
Nan iska. A sauka lafiya ko na samu na miƙe ƙafana akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Dan Allah.